Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Labarina, inda a yanzu haka dai masana kallon shirin Labarina na hasaso cewa raba gardama Abba Galadima zai iya sakin Sumayya ta koma gida bayan irin wulaƙancin da aka yi wa iyayenta. To a yanzu haka dai shahararren shirin nan mai dogon zango na cikin shirin Labarina, a yanzu haka dai ta tabbata cewa babu makawa dai Abba Galadima ya saki Sumayya domin ta koma irin cin mutuncin da Sumayya ta yi wa Abba Galadima. Hakan ya sa cewa ba zai iya jurewa ba, sakamakon cewa a lokacin da yake ƙoƙarin ɗaukar mataki akan wulaƙancin da aka yi masa, aka yi mata, amma kuma sam ta kasa jurewa. Wannan abu ya yi matuƙar bawa Abba Galadima matuƙar haushi da kuma sanin ya kamata, don me yasa ba za ta iya gane matsalar da take damunsa ba. A yanzu haka dai a cikin gidansu Abba Galadima akwai wata sabuwar rikici da yake shirin ɓallewa, inda ko ta halin ƙaƙa ba a so a ga Abba Galadima a cikin wannan gida ya zama sarki, inda kuma a yanzu haka dai mabiya goyon bayan sarautar gidansu Abba Galadima suna matuƙar bawa Abba Galadima mahimmanci da kuma girmamawa a tunaninsu cewa kowa yana tunanin cewa Abba Galadima zai iya zama sarki a cikin wannan fada tun bayan rasuwar mahaifinsu. Inda a lokacin da mahaifinsu ya rasu aka kasa naɗa kowa domin so ake a ga kayukan kansu ya haɗu guri guda. To amma a yanzu wannan rashin haɗuwar kan ne ya ƙara jawo wa Abba Galadima baƙin jini, musamman ma a wajen wato wacce ta mare shi, Kilishi kenan. A yanzu haka dai Kilishi ita ce babbar yayarsu, amma kuma ba ta son ganin shi a wannan doron duniya, balantana ma har ya aure ya haifi iyalai inda za a mutunta iyalan Abba Galadima. To har yanzu dai jawabin da Abba Galadima yake yi wa Sumayya domin ta fuskanci irin shi ma ƙalubalen da yake fuskanta a cikin wannan gida nasu. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, kada ku manta da liking da kuma sharing a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan sharshi na cikin shirin Labarina. Shin masu kallo, ko kuma in ce masu sauraro, me kuka fahimta game da wannan shahararren shiri mai dogon zango? Za mu so mu ji comment da kuma liking a ƙasan bidiyon mu domin jin ra'ayoyinku. Ta hanyar ra'ayoyinku muke harhaɗa wannan labarai da muke kawo muku a cikin wannan ƙayatacciyar tasha. Mukan so mu ji ra'ayoyin masu kallon mu, ko kuma in ce masu sauraron mu. To masu sauraro, kada ku manta da wannan tasha tamu mai albarka da alamar subscribe, kana ku haɗa da alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora. Muna godiya ta musamman ga mabiyanmu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu.